Shin ko kun san ranar 16 ga watan goman kowace shekara ita ce ranar abinci ta duniya?
Sunana Awal Ibrahim. Wannan kashin da ake sha gida duka, in ka zo wajen business ba business shi ma duka, to ta yaya za a ka san ranar abinci ta duniya tunda ranar ma gyaɗa muka ci? Abinci mai gina jiki yanzu wanda za a samu sai dai yanzu da damana ta mu ɗibi tafasa a daji mu ci, to shine abincin mu mai gina jiki.
Sunana Habib. Kana ci da ƙyar, kana sha da ƙyar, yanayin rayuwa ta ina zaka san cewa an yi abinci ta duniya? Abinci mai gina jiki kuma a gaskiya ba a samu tsakani ga Allah. Dan ka gama nan yanzu haka ma ruwan Lipton na sha. Ina maganan cin abinci mai gina ciki yanzu? An ce akwai wanda ya yi tafiya kwanaki baya ya shigo Najeriya ke cewa 'yan Najeriya sun yi rashin lafiya ne. Ya ga gaba ɗaya kowa ya susuce. To tsakani ga Allah yanzu ba a samun abinci wanda yake gina ma mutane jiki. To kana ganin mutane kamar an jajja jinin su, akwai abinci da ya kamata mutane su ci wanda zai gina musu jiki, wanda kana ganin mutum ka tabbatar da yana da lafiya. So yanzu ba a samun wannan abincin tsakani ga Allah. Yanzu ka ga ma Lipton na sha, Lipton, ka sha Lipton da safe da rana da daddare. Ai dai ta ja ma jini yayi.
Sunana Muhammad Al-Mustapha. To alhamdulillah, tunda dai hakku kun san da ita, mu mu san da wannan ranar ba. Amma yanzu tunda dai ranar abinci ta duniya ce, to me ake so a ci? Inda muna zuwa bayan gari, in mun je mu dawo mu ɗebo tafasa da yakuwa da sauransu, mu zo mu sa mu iyalin mu su ɗumama mu ci. Wannan haƙiƙa ko jiya na je gona kuma na ɗebo tafasa. Na kama iyalina, ban ma san ranar abincin ta duniya ba ce gajiya ɗin. Lalla da na haɗo da dukkin na zo na ce ma iyalina su dafa. Amma yanzu tunda ka gaya mini haka, in na koma gida zan je gona. In nace zan so kwai ko doya ko nama ko wake, gaskiya fi ƙarfin samu na.
Sunana Abubakar Abdullahi. Saboda matsaloli sun ma 'yan ƙasa yawa, ba su san ma ana wannan abun ba. Don wani ya samu ma ɗan abin da ya ci sau ɗaya, to kuma Allah ya taimake sai gobe, wani kuma bai ma ci, haka nan zai kwana. Don dai kana shiga cikin talakawa, kana ɗan zagayawa, kana ɗan samun information hannun mutane, to sai ka tausaya.
Abubakar Ibrahim. To alhamdulillah, wannan rana ta abinci ta duniya gaskiya ko kuka san da ita, mu dai bamu san da ita ba. Yawwa, saboda ni banda yanzu ma da ka faɗa ban san ma ana wata rana ranar abinci ba. Domin mu abincin bai kawo gare mu ma, ballantana har mu ware mai ranar ma da za mu yi farin ciki da shi. Saboda haka wannan rana ce ta wayanda abincin izo hannunsu, su suke wannan ranar. Mu da bai zo hannun mu, ko da lokaci ranar abinci ce a gurin mu, domin ranar za mu fita, ranar za mu nemo, ranar kuma za mu kai gida, ranar za a ɗan sarrafa, ranar kuma za mu ci. Saboda haka mu ba mu san wata rana ba, kullum kowace rana ranar abinci ce. Mu dai ba mu daga cikin masu cin abincin da yake gina jiki, domin abincin da muke ci mafi yawancin shi kowa san shi masara ce kawai, sai kai sa'a ma za ka samu masara. Saboda haka tana gina jiki mu muna ci, in ba ta gina jiki ita ce dai abincin, ba mu da wani abincin da ya wuce masara.